من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna da ke ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, inda aka sani da Masjidu Umar bin Al-Khattab da ke nan Firar Locust a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan a safiya da dukkanin ranakun Ramadan, wanda muke gabatarwa iyaye mata tarjamar ma'anonin Alƙur'ani banda ranakun Juma'a, wanda yau dai muna 4 ne ga watan Lamarana, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan biyun Girgori 2026. Haka ne? Na'am. Cikin jeren giyar tarjamar da muke yi, muna nan za mu tashi a Suratul Buruj, wanda mun yi shimfiɗi ƙwarai game da abin da ya shafi wannan sura gwargwadon iya matsayin abin da Allah ya fahimtar da mu a ciki. Kusakurai Allah ya yafe mana.
Za mu tashi a ayar farko, wannan kuma shine darasi na biyu. Muna neman agajin Allah, sai mu ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود.
وهم
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Allah madaukakin sarki ba da Bismillahir rahmanir rahim, bayan faɗin Bismillahir rahmanir rahim, mun sha faɗe muna nanatawa, bismillahi ɗinnan da ake gani suna ne wanda duk abin da za a fara shi ana farawa da sunan Allah ne. Annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko leta zai rubuta zai ce Bismillahir rahmanir rahim. Sai malamai suka ce to duk musulmi idan ya tashi zai wani rubutu ne, zai yi mene, to daga farko ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Amma hadisan da suke cewa duk abin da ba a fara shi da bismillahi ba fahuwa ajzam, ma'ana yankekke ne, ko fahuwa abtar, mai yankekken baya ne, waɗannan dukkanin hadisan da hanyoyinsu da maɓuɓɓugansu duk ba su tabbata ba, saboda dukkaninsu in kayi jam'insu, malaman hadisi suka ce ba zai yi injibari zuwa ga martaban hadisi hasan ba. Sai dai akwai gaɓoɓi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a dinga faɗin bismillahi. To nan mun sha jawo hankali, akwai bambancin cikawa da rashin cikawa. Idan ka zo za ka buɗe ƙofa ko za ka rufe ƙofa ko za ka ɗauki wani abu ko za ka ci abinci, to sai ka ce bismillahi kaɗai. Kalmar Ar-Rahman Ar-Rahim bai tabbata ba ka yi shi a wannan gaba. Da haka idan ka ƙara, kafasitin abun ba zai kai ba, in ka rage nan ma ba zai je ba. Mun gane? To sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim in za ka buɗe kowace sura, domin haka Annabi ya dinga bambance tsakanin sura kaza da sura kaza. Bismillahir rahmanir rahim ita ce fasila wacce take bambance na sama da na ƙasa. Hadisi ya zo cikin Tirmidhi, idan ba kwakwalwata ta ha'ince ni ba, idan mutum ya shiga banɗaki zai tuɓe kayan shi, ko kuma a cikin ɗakinsa zai tuɓe kayan shi, to ya ce bismillahi, nan ma ba zai ƙarasa Ar-Rahmanir Rahim ba. Me yasa? Saboda kalmar bismillahi tana gwada kamar shamaki ne kake sanyawa tsakanin al'aurarka da idon shaiɗanu, da idanuwan me shaiɗanu. Ma'ana duk wani aljani ba zai iya ganin tsiraicinka ba, ballantana ya nemi kusanci da kai ko ƙulla alaƙa ta dindindin da kai. Da aka sai ka ce bismillahi don tsare wannan. Sannan in za ka sanya riga ka ce bismillahi, in za ka fitar da rigan ka ce bismillahi. Annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ko da ƙofa za a rufe to a ce bismillahi, domin shaiɗan bayi ganin mabuɗi Mabuɗin ƙofar da duk aka ce bismillah, sai ya zama ka sanya wata badala da kandagarki da za ta tsare ɗakinka da yawan kaiwa da komowan shaiɗanu. Ko jama'ar musulmi mun gane wannan da kyau ko? Duk abin da ka ce bismillahi, to wannan ba zai ci ba. Duk yadda za a yi a cin maka, nan ma ba za a cin maka ba. Shi yasa in kun lura, addu'ar fita daga gida sai aka ce mai bismillahi amantu billah wa atasamtu billah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wannan addu'ar idan ka faɗi wannan, dukkan mala'iku da suke sammai da ƙasai, har mala'ika Jibrilu, kamar yadda wani malami ya kawo, za su ce hudita ila siratul mustaqim, hudita wa kufita, kai kan ka samu shirya yau, wa kufita kuma kana cikin tsaro, an tsare ka, wa hudita ila siratul mustaqim, kuma an shirya da kai hanya madaidaiciya. Al-imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi yake cewa ka dubi girman wannan suna na Allah, alladhi qamat bihi samawati wal ard, wanda da ita ne samai da ƙasai ta tsaya. Yace babu wani mai neman lazimi. Ina ma'anar lazim? Wanda zai nemi mafaka ko inda za a je a tsare shi, ko neman wani taimako ko agaji, face wannan sunan ta zamo masa garkuwa, badala da kandagarki, kuma abin kira. Babu wani mai neman ɗebe kewa da zai kira wannan sunan Allah bai ɗebe mishi kewa ba.
Allahu akbar.
Babu wanda zai nemi mafaka ya kira mai wannan sunan ba a tsare shi ba. Babu, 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 haka ya dinga jerantawa. Mun fahimci wannan da kyau ko? Da haka kalmar bismillahi kaɗai, ba ina faɗan kaɗai don haƙƙarawa ba, ina faɗan kaɗai domin sauƙin lafuzan a baki. Faɗin bismillahi lallai kalma ce da take da girma na matsayi da kuma girman ƙadara, wanda Annabi ya ce bayan mala'iku sun yi wa wanda ya fito da wannan kalmar addu'o'i, hatta shaiɗanu za su kauce daga barin mutane. Ina fatan mun gane, shaiɗanu duka ba za su kusance ka ba a fitan da ka yi har ka je ka dawo. Wani mai jahilci ba zai maka jahilci ba. Sai Annabi ya ce idan wani shaiɗani ya zo zai tunkare ka bayan wannan, sauran shaiɗanu za su ce masa, kai wai ina za ka je ne? Kana ga kana da iko da wanda mala'iku suka ce ya shirya kuma yana ƙarƙashin kulawan Allah? Na'am, zai ce babu. To ashe kenan kalmar bismillahi kaɗai idan ka riƙe ta, ta ishe ka komai. Haka idan ka dawo gida za ka ce me? Bismillahi walajna Wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Nan ka ƙara Ar-Rahmanir Rahim? Baka ƙara ba. Sai mu dinga gane inda, yayin da, yadda mai gidan ya koyar da kuma munasabar abin da ake kiran Allah da shi. Shi yasa zangayi ne ka ƙara ko ka rage ta yadda annabi ya koyar. Duk yadda za a yi ka tsayu daidai matsayin abin da Allah da manzansa suka tsaye da kai. Wannan shine jirgin mun tsiran da zai kai mutane zuwa ga gaci. Ar-Rahman Rahim, waɗannan sifofi ne na Allah, domin Allahu shine alamul lizzat, ma'ana asalin sunan Ubangiji Allah. Yahudawa za ka ji suna Eloi, ma'ana suna kiran Allahu kenan, suna neman lafazin Allah. Da aka su ba su da sinun a cikin yaren, sai dai shinu. Da aka zai wuya ka ji sun ce maka sa, sai dai sha, shalom. Mun gane wannan da kyau ko? Madadin su ce salam, sai dai su ce mai shalom. Ba za su taɓa ce maka Musa ba, sai dai Musha, ma'ana alma'u wa shajar, abinda aka same shi cikin ruwa da sassaƙen katako, ma'ana da bishiyar da aka sassaƙa aka yi aka sa Annabi Musa lokacin da yake cikin teku da aka jefa shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan sura makiya ce, ma'ana 'yar Makka ce ita. Mun gane wannan da kyau ko? Kasantuwarta 'yar Makka, sannan ayoyin da take da su shine ayoyinta 22 ne cikin jeren giyar surori. Idan ka ɗauko daga sama kuma, ita ce sura ta 85. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan Suratul Buruj da za mu shiga, mun yi bayani game da me alburuj, jam'i ne na me? Na burj. Muka ce in ya zo ga tsarin gini ana nufin me? Gidajen sama. Idan ya zo a tsarin abubuwan da Allah ya halitta a sama, yana nufin taurari. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa. Allah ya ce wa sama'i, Allah yana rantsuwa da sama. Allah yana da daman ya rantse da komai kuma ba komai, domin shi ne ya halicci komai ɗin. Yana da daman ya buga misali akan komai kuma ba komai. Duk ɗan ƙaramin abu Allah na iya buga misali. Daraballahu mathalan lilladina kafaru. Kaga wannan Allah yana buga misali ga waɗanda suka kafirta ma. Mun gane? Dan ɗan adam mutum ya ɗauki mai izina. Allah ya buga misali da me? Da sauro. Sauro da Allah ya buga misali da shi, to sai ka ɗauke shi ka sanya shi cikin jeren giyar abinda za ka ɗauka na izina. Ka ɗauka, ɗauki sauro da Allah ya buga misali da shi. Zubin halittar sauro shine adna, mafi ƙarancin mai halitta, wanda kuma yake furnata, yake damun ɗan adam. Mafi girman dabba a cikin dabbobi kuma, babu dabbar da ta kai giwa cikin waɗanda suke rayuwa a sararin samaniya, abin nan kan dan ƙasa. Sai malamai suka ce, je ka ɗauki hoton sauro, ka ɗauki hoton giwa, Ka zo ka yi concocting, ka haɗa su, za ka ga cewa zubin da Allah ya na halitta wa giwa da kafaɗunta da me wannan ƙahohunan nata guda biyu da hurtum ɗinta, ma'anan wannan hancin, da kuma yadda zubin halittanta yake idan ta tsaya, ka dube ta, babu abin da ya raba ta da sauro. Girman halitta ne kawai ya raba su, amma yanayinsu ba.
Ɗaya ne.
Na'am?
Ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Ya yi ƙarami, ya yi babba.
Sai Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fawqaha ita ce waccar ko abin da ya fita. Kaga Allah yana buga misali daidai ka ɗauki izina. Duk abin da Allah ka ji ya yi misali a kai, ya kawo wani abu a gurin, to sai ka ɗauka ka yi muwazana, ka ɗora su a sikeli. Me yasa Allah ya magana akan kaza? Me yasa Allah ya magana akan kaza? Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kaga mafi girman abubuwa kenan na halittu waɗanda suka zo da su don girman iko, na'am, da jiji da isa, manya-manyan tankokin yaƙi na da kenan, wanda Rumawa shi suke hawa su fita yaƙi. Mutanen Yaman da suka zo za su rusa ɗakin Ka'aba, daga wannan suka ɗauko, ko ba haka ba?
Haka ne.
To mafi ƙarancin halitta kuma Allah ya ce ba abin kunya ba ne don Allah ya ɗauko mai sauro ya buga misali da shi, ko sama da abin da ya halitta na sauro. Domin da za mu taru duka duniya mu zo mu ce za mu buga misali game da wani abu, ba za mu iya fitar da alamomin waɗansu abu da za mu ɗauki izina a kansu ba sama da wanda Allah Maɗaukin Sarki ya buga misali da su. Ka dubi duk ƙuru-ƙuru ɗin idonmu, na'am, da wuta lantarki, na'am, da waɗansu na'urori, sai an yi da ƙyar a ɗauko allura a nemi jijiya da za ta ba da inda jini yake, sannan a tura maka a zuƙi jininka ko a ƙara ma jini tana haka ne, ko a ɗaura ma ruwa haka ne. To amma ka dubi abin mamaki, ita sauro a duhu take aiki, kuma lokacin da ka sanya kaya masu duhu tafi kafi gayyato ta, kuma ta zo a tsakiyar dare ta soka alluran bakinta a daidai, babu matsala, babu cintare, babu abin da zai hana ta. Tana zuwa ba abin da za ta fara gani kamar jijiya, jijiyar ma mai ɗaukan jini.
Tana jin ƙanshin jini.
Ya fita. To wannan ita ce kaɗai a cikin abin halitta kuma da Allah Madaukakin Sarki ya halitta da za ta iya ɗauka kuma ta tafi ta je ta kai wa wani. Allah sai ya tsare ƙudan zuma daga wannan kuma. Ƙudan zuma in ta zo ta ɗauki ɗan adam ta harbe shi, matuƙar ƙarin yana jikinta ba ta bar shi ba, to za ta kashe kanta. Za ta mutu. Me yasa? Saboda ta ɗebo guba, bata san wani irin halitta ne na virus da waɗansu abubuwa da Allah ya halitta kan wanda ta harba ba. To kuma Allah ya tsabtace cikinta, ta ɗauki wani abu na mugunta ta zo ta zauna ta kasa yadda shi a cikin zuma, saboda Allah ya riga ya tsare zuma ya ce magani ne. To idan ta ɗebo ta zo ta zuba a cikin wannan, To sai ya zanto ta dagula wannan, ita kuma tana tsoron shari'a da Allah ranar tashin alkiyama akan ta ɗebo wani abu na guba daga jikin ɗan adam, domin jini tana ake ɗaukan mafi yawan cututtuka. Sai a zo sai ya zama ba za ta yadda ta dawo cikin kagwarta ba. Shikenan, daga nan za ta san yadda za ta yi ta salwantar da kanta ta mutu, saboda kar ta ɗebo wannan ta biyo soɗi, ta biyo gayya, ta ciwo daga huda, ya haɗu da abin da za ta kasayar da wancan jini da ta ɗebo na virus da sauransu na jikin wancan, ta zo ta zuba, saboda kada wani ya sha ya zamo mai guba gare shi, domin Allah ya yi mata wahayi. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna.
ثم كلي.
Mun gane wannan da kyau ko? Sai malamai nan ma sai suka ce dukkanin abin da za a samu na zuma, wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali, duk zuma da aka samu na jikin dutse, to shi ya fi nagarta kuma da wanda za a samu a bishiya da kuma wanda za a samu kai kai kiwo. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Ko kun san ana iya ɗaukan rayuwarta a kai ta zuwa ga gurin da za a koyar da ita iya furannin da ake so ta shawo, domin daga wannan ne kalan cuta kaza ake eradicating ɗinsa daga jikin ɗan adam. Sai ka ji an ce maka hazal asl, wannan zumar, sai a ce maka zuma ne na sidir, na magariya. To magariya kuma ta fi kowane irin bishiya nagarta da aminci. Hatta Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa magariyar tuƙewa ila sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa, ko idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Sai annabi ya ce duk inda kuka ga bishiyar ne Sidir, to kar a sare ta, kar a yadda a kau da ita a guri, haka Allah ya so ya tsirar da ita, domin ita ba ta tsira sai a inda Allah ya ga daman ta tsira.
Ƙarya.
Duka waɗannan waɗansu misalai ne da alamomi da yake gwada mana lalle Allah ɗin nan da ke alamun lizzat yana da daman ya rantse da komai, ya buga misali da komai, ya kuma ɗauko hankalin ɗan adam don ya dubi yanayin abun da Allah Maɗaukakin sarki yake ginawa don ka ɗauki izina da darussa a gurin. Sai Allah ya ce wassama'i, na rantse da sama, in ji Allah. Sai ka dubi meye girman sama. Ya girmanta yake? Akwai wanda ya taɓa ce muku ya je ta, ya je sama, ya huda wannan adimuha, ma'ana fatar saman? Kuwa sai dai je inda numfarfashi da Allah ya sanya ya ƙare, sai dai guzurin numfashi daga nan ya tafi. Ko kumbo Apollo da ake cewa ta je duniyar wata, iyakarta kenan. Wata kuma ita ce mafi girman abin da Allah ya halitta na nan kusa daga jeren giyar taurari. Haka ne? To dukkanin abin da ya kewaye sama kuma babu wanda ya san su sai Allah da ya halitta. A lokacin da ya dace ka ɗauki izina, musamman mu da muke rayuwa a nan, za ka ga jirgi da ya fi kowanne girma wanda za ka samu deka biyu ne, akwai gidan ƙasa, akwai gidan sama, wanda idan ka zo ƙasansa Sai ka yi ta hawa matakala matakala ka je na farko, ballantana hawa na biyu. Na'am. To amma sai ya hau sama, sai ka hango shi kamar me, kamar tsuntsu. Shi na cikinta idan ya leko baya maganinka. Kuma tana gudu a sama, gudun da babu abin da ya kai ta yawan gudu, sannan kuma a sama. Wannan duka Allah yana so mu ɗauki izina ne. Allah ya ce awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqdibna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Yace ba su kallo ne zuwa ga mai tsuntsaye ko tsuntsu a sama, safatin wa yaqdibna, wani lokacin kaga ta baza mai fuka-fukanta, sannan duk fuffuke ba wanda yake tafiya a miƙe, sai ya kwanta haka. Sannan ka lura lokacin da duk jirgi zai tashi, za ka samu ba zai gama baza fuka-fukan shi ba, zai dinga tashi ne yana baza ta, yana baza ta, wani lokacin sai ya dinga tsuke ta in zai sauka don ya rage mata mai kaifin tafiya. To sai ka lura da tsuntsu, ita ma idan ta tashi za ta baza ne, sannan in ta yi tafiya ta yi tafiya, in tana neman za ta yi shawagi sai ta tsayi da mai fuffuken, sai ta yiwo ƙasa ta karkata yadda mai jirgi yake in zai karkata. Sannan kuma dukkanin waɗannan Allah ya ba wa ɗan adam basirar ne. Idan za ta ƙara gudu sai ta ƙara shikan mai bezatta, saboda duk abin da aka masa beza irin wannan, da za a tsinke ɓangaren daman shi da ɓangaren hagun shi, masu ƙarfin ba za ta tafi ba. Haka duk dabbar da take tashi, da za a kawo ta gidanka, ka ɗauki fiffike nata na dama, sai ka ƙirga gyawuska da karan gyawuskar, ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka sa robali ka ɗaure, ko kuma ka samu mai tsumma ka ɗaure, ko abinan wannan gam ka ɗaure, ka ɗaure na dama, ka ɗaure na hagu, in ka sake ta ba inda za ta je. Ba sai ka yi wahalan ɓalle mata yana jini kana kallo ba. Ran da ta saba sai ka kwance, sai ta ci gaba da zama a gidanka har ta fahimci ta ne ta sake, saboda in ta tashi ma ba inda za ta je, ta saba nan abincin ta yake. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah ya ce sama dai kai ta kallon ta kana ɗaukan izina. Allah ya ce wa fi sama'i rizqukum, a saman nan arzikin ku yake. Sai malamai suka ce menene arziki daga sama ɗin? Sai aka ce ruwan sama shine mafi albarkar arziki da yake sauka. In ka ji Allah ya kira arziki, to yana nufin ruwan sama. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Kowane abu da ka gani, Allah maɗaukin sarki ya sanya rayuwar shi ne daga
ruwa.
To sai ka gane cikin saman nan Allah kawai ya bar mu ne domin me? Domin mu ɗauki izina daga saman. Sai aka ce shin da aka gano cewa ruwa idan ya yi tururi, aka yi zafi, aka yi zafi, yana horar da koguna, yana tafasa ruwan kogi, sai ya koma sama, shine mai sai ya zubo da ruwa. In hakan ne ma ai bai ci karo da Ƙur'ani ko koyarwar addini ba.
Da haka za ka samu wani lokacin ana ruwa har halittu suna faɗowa a cikin ruwa. Za ka ga ana ruwa wasu ƙasashen har a nuno maka ga kifaye, ga ƙanƙara sandararru. Nan ma ba ana ruwan ƙanƙara ba, ga an shiga ana ta ɗiba. To sai malamai suka ce sama kam rana da take feso rana daga sama, shin saman tana da zafi ne ko kuma ƙasa ne mai zafi? Jawin ƙasa ne yake da zafi saboda sarkamakin abin da yake rayuwa a nan. Dole akwai abin nan juyi guda huɗu da ake samu a shekara. Da haka wannan yana ɗaukan darasi da za ka gani daga sama shi ma. Mun gane wannan da kyau ko? Da haka Allah yana saukar da arziki daga sama, hatta kuɗi da alhadi, ƙarfi, yana sauka ne daga me? Daga sama.
Na'am.
Haka ne Ƙur'ani ya yi magana a kai. Mu muka saukar da alhadid daga sama. Idan da za ka ɗauki kwantena ka je ka ajiye ruwa daga sama ya zuba, kar ka sa mishi wani alama na wani abu, kar ka tare shi daga wani guri ka kawo, kawai ka buɗe abun da zai zubo directly ya zama ya shiga ciki. Bayan kwanaki sai ka zo ka samu wasu halittu a cikinsu. Wa ya kawo su? Sun sauko daga me? Daga sama. Sai Allah ya ce ya yi rantsuwa da saman zatil buruj, ma'abociyan taurari. Wal yawmil maw'ud, Allah yana rantsuwa da rana ta alƙawari. Ranar me da Allah ya yi alƙawarinta? Wace rana ne? Huwa yawmul qiyama, shine ranar tashin alƙiyama. Kenan duk wani abu da ka sani akwai abun da akwai wata rana da Allah ya kira ta yawmul qiyama, ranan alƙiyama, ranan tsayuwa. Ƙama ya ƙumu, ƙum ko ƙama ya tashi, ya ƙumu yana tashi, ƙum tashi, cikin umarni kenan. Ƙiyama kuma mai siga ce wacce take gwada tsayuwar kanta, tunda za a tsaya tsawon kamar shekara 50,000. Allah ya zuba mutane ido bai ce uffan ba. To da haka duk wata tsayuwa da za ka yi, duk wani soja badakare, duk wani ɗan sanda, duk wani mai ɗamara, ɗan hizba ne, ɗan agaji ne, duk ƙamewarka da tsayuwarka da ɗaukan fareti, babu abun da ya kai wahalar ranar tashin alkiyama tsayuwa jama'a. Yana ɗaya daga cikin musibatu saba'a, musibobi guda nawa? Bakwai da ɗan adam zai tunkara kafin ya je gaban Allah ya samu tafiya aljanna. Allah ka mana gamdakatar. A wannan ini Allah Maɗaukakin sarki yake gwada mana cewa lallai ranar tashin alƙiyamar wasu na tsaye, to amma akwai waɗanda za a kawo fararen kujeru. Ka je ka ga inda gwamnoni za su yi presenting wani abu, za ka ga an kawo rumfuna, an zo an shirya, sai a kawo kujeru a zuba, a kawo gwamnoni fararen kujeru, waɗansu kuma ba su samu kan kujerar ba, amma shiga rumfar kaɗai ya ba su inuwar da 'yan kallo ba su da wannan inuwar. To haka kiyama in ta tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haka fagen kiyama za a tashi, akwai rumfa, akwai inuwa.
Wanda wannan zil ɗin za a zo da kujeru ne farare a zube su. To kuma ga nan yashi shimfiɗe mai sanyi, wanda duk ya zo daga cikin waɗanda Allah ya yi karimci aka rubuta sunan shi a cikin jeren giyar waɗanda aka ba wa seat a gurin. In kun lura, kowane seat su Malam Ahmad in za su yi saukan karatu ba ga kuke yi ba, wannan shine kujeran ciyaman wane, wannan na gwamna ne, sai a kawo farin kyalle a gyara, a yi decorating, ko sai zama an yi kaza, an yi kaza, an duk kowane kujera sai a manna sunan wanda zai zauna a kai. Wanda ba su samu kujeru ba fa, sai kaga an ɗan bar ɗan inuwa a wani guri haka, in mutum ya zo ya raɓu da inuwar, shi ma dai yana ƙarƙashin inuwa. Sai Annabi ya ce za a baje yashi mai ƙyalli ga sanyi, sai a zo manya-manyan bayin Allah na gari suna kan wannan kujeru, an zazzauna ana kallon ƙiyama. La ilaha illallah. Sai a zo da wasu, to kujeru sun cika, sai a ce to duk ku zauna a ƙasa. Sai Annabi ya ce waɗanda suke kan yashin nan ba sa ganin waɗanda suke kan kujerun nan sun fi su jin daɗi ko sun fi su nagartan wani abu ko jin damuwar cewa ya wane ya samu kujera, saboda bala'in inin kawai ka samu ina za ka fake. Shine Allah ya ce wal yawmil maw'ud, ina rantsuwa da wannan ini na alkawari wanda na alkawuranta zai zo. In kun lura, wannan ranar ta caza kan duk wani kafiri, ta caza kan duk wani wanda yake da baƙar rai game da rashin imanin shiga alkiyama. Me yasa? Saboda yana ganin tun tuntuni kowane annabi ma zo sai ya ce yana jin tsoron ranar tashin alkiyama. To me yasa Allah ba zai yi kiyamar ba? Yau to ai Allah ba kai ba ne.
علمها عند ربي.
Me yasa? Shi Allah yana abun shi yadda ya tsara ne, domin baya gaggawa baya nawa.
يفعل ما يشاء.
Da Allah yana so ya koya wa ɗan adam gaggawa, sammai da ƙasai da komai zai iya yin su bainal kafi wan nun, tsakanin kafin da nun kun sun kasantu. Kai ma da Allah yana so ya gwada maka gaggawa a yanayinka, to shikenan sai zubo da mu sandan sandan haka, ƙatti da mu, amma sai Allah ya incubating ɗinmu, aka yi conceiving ɗinmu. Ka duba, kai ba komai ba ne, Allah Maɗaukakin sarki sai ya tatso ka tsakanin jini da ɓargo da bayan garin jiki, sai Allah ya tatsa wani abu sai ya ba da shi a matsayin mani. Ya tashi wani halitta da yake sauka duk wata a hankali har ya iso dangira da ke jikin ƙallemun ma'aifa, da zai zanto yana jiran wani raɗi da zai zo ya ɗauke shi don ya isar da shi masauki mai girma wanda za a iya halittar ɗan adam. In ya jira ya jira bai samu wani abokin tafiya ba, sai narke, sai zamo mai jini, sai mace ta zubar da shi a matsayin al'ada. In ya samu kuma ya samu abokin tafiya, wani lokacin sai ka ga ya taho, sai zamo guda biyu sun bugi wannan kwai, sai ya shiga, sai a ce o da aka yi scanning ma 'yan biyu ne a cikinta. Na'am, namiji ne, maza ne ko mata, ko ɗaya namiji ɗaya na mace, duk wanda nashi ya riga sauka To shi ne zai zanto mafi rinjayen abin da za a samu. In na namiji ya riga sauka, to sai a samu na namiji. Idan kuma ta mace ne nata ya riga sauka kafin isowan wannan ya sauka a kayi, sai a samu mace. Da haka sai ya zama idan kuma sun sauka tare a daidai lokaci ɗaya, kuma ƙwayoyin suka zamo biyu ne, uku ne, suka shiga a lokaci ɗaya suka sauka a kayi, sai Allah Maɗaukakin Sarki in ya ga dama sai halicci wannan namiji, wannan mace, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Allah saka alkhairi. Allah ƙara lafiya.
Amin. Mun gane yadda Allah ke halittar shi. To yanzu wannan da yake ta sauka ya daina sauka kenan? Zai ci gaba da sauka abin shi. Idan ya dinga sauka, tun da yanzu ya samu wani madadi a ciki can, in ya zo ya zauna sai ya dinga markaɗewa yana komawa abincin wannan wanda suka tare gurin da yake sauka, sai zama sai Allah Maɗaukin Sarki ya ƙulla alaƙa tsakanin ita matar da ɗan da yake cikinta ko ‘ya'yan da suke cikinta. To shi kenan sai zama Allah ya halicci halittan da ya ga dama.
يخلق الله ما يشاء.
Cikin wannan akwai abun ɗaukan izina kuma. Wani ɗan in ya tashi zuwa sai ya zo da halitta biyu, ga namiji ga mace, duk a halittan shi. To a musulunci kafin likitoci, ya ake gane wannan shine mafi rinjayen da zai zama wannan kaza ɗin shi shine yafi aiki a jikin shi, wannan kaza ɗin shi shi yafi aiki a jikin shi? Wani sai ya zama ga halitta guda ɗaya amma kayuka guda biyu. Mutum ne ya rasu, sai ya zama da matar ta tashi aihuwa, na'am, yanzu kaga dole za a jira dai ta haife cikin ko. To da ta tashi aihuwa sai ta haifi ɗa, ‘ya'ya biyu a manne, kayuka guda biyu amma tumbi ɗaya, ƙafafuwa guda biyu, kayuka kuma guda biyu. Ɗaya siffan ɗa namiji, ɗaya na mace. Sai aka ce ya za a raba gadon? Shi yasa malamai suna shan wahala wurin zama su yi istinbat al-ahkam shar'iyya. Duk abin da ka gani sai sun samun masa matsaya. Wani lokacin za a ɗauki tsawon kwanaki, tsawon shekaru ana ta bincike. Ba wai an daina ba ne. Idan ka ji an ce mutum ga fatawa an kawo, sai a ce wannan fatawar da ta zo yanzu ko an yi tawakkufi. A'a, ba tawakkufi ba ne. Ba wai a tsaya irin naka, to tun da ka gaji bari ka je ka sha zoɓonka, ka nemi fatanka ka sha sai ka kwanta. Yanzu ƙwaƙwalwar sai ta kai aiki. Babu saƙo da za ka tura wa malami, matuƙar malamin mai yawan bincike ne, ko bayan shekara 10 ko yana mantawa, a'a, ita saƙon za ta tafi ta dinga bincike, rana ɗaya sai ta zo masa da amsa, domin an ba ta aiki ne. Kai ne ka manta, amma ta tafi ɗakin bincike ne. Domin Allah Maɗaukin Sarki da ya tashi halittar ɗan adam sai ya ce a cikin ƙa'ida musamman ma ta al'ummar mu, iqra, ya yi ƙwaƙwalwa ce kuma don me? Don sacin bincike. Don haka duk abin da ya sauka a jikin zuciya zai kai wa ƙwaƙwalwa, domin akwai ɗakuna na research, wanda research ɗinsa ya zamo yana kusa sai ya bayar. Domin ƙa'idar Allah a halittar ɗan adam, Allah ya halicci ɗan adam zai iya sanin komai. Wa 'allama Adama al-asma'a, sai ce
كلها.
Ko dukkaninta Allah sai sanar da ɗan adam. Yau da gobe sai baka. To ya za a yi a fitar da wannan? Sai aka ce sai a bari in suna bacci, in wannan halittar ta yi bacci, sai aka zo in an bugi wannan ɓangaren, sai duk lokaci ɗaya kayukan suka tashi suka yi motsi iri ɗaya, to halitta ɗaya. In aka taɓa nan gurin, wancan ya ci gaba da bacci, wannan baya bacci, to sai a ce halitta ta zama biyu. To idan an tashi gado, waɗannan biyu in maza ne, to za su ci me? Lizzakari mislu hazzil unsayayn. Idan kuma guda ɗaya ne, sai ya zama wannan mace ne, wannan namiji ne, to sai wannan ya ci guda nawa? Biyu. Wannan ya ci guda nawa? Ɗaya. Duk dai an samu ne, an samu balancing equation, ko ba haka ba? Waɗannan ilmummuka suna da yawa cikin ganin waye ɗan adam.
Allahu akbar.
Da haka ɗan adam akwai abin lura, akwai abubuwa. An gwada mun lokaci yayi, za mu dakata nan insha Allah. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Za mu tashi wa shahidun wa mashhud insha Allah. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani, ba kawai magada na ƙwarai waɗanda za su ci gaba da wannan aiki, ya tara mu cikin lada.
Amin.
Ba tambaya kuma ba takardar neman addu'a, sai dai sanarwa ne. Shi Malam Usman kyamaraman ɗinmu, Allah ya azurta shi da haihuwar, ya samu ya mace, kuma yau aka yi mata suna, an sa mata suna Fatima. Yana fatan malam da sauran uwa za su yi mata addu'a, Allah ya yi mata albarka, ya raya ta kan wannan tafarki.
Abin da ya Da wuri kenan. Da muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki albarkaci 'ya'yanmu baki ɗaya. Allah ya, Allahu akbar, ya yi wa babban shi da ta rasu mai suna. Allah ya mata albarka, ya ba ku ladan tarbiyya da za ku yi mata. Barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahib wa rizqta birraha wa balagha ashuddaha. Allah ya mata albarka da sauran 'ya'yanmu, 'ya'yan musulmi, da kuma duk wanda aka riga aka haife su da waɗanda za su zo duka, Allah ka iya mana a kansu, ka ba mu ikon tarbiyyarsu tarbiyya na addinin musulunci. Kar ka bar mu da iyawarmu da dabarunmu, domin ba za mu iya ba, ba masu iyawa ba ne mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya daɗe mu cikin ƙarfin imani da na gangan jiki, da kuma dukkanin abin da za mu gabatar ya zamo domin Allah muke gabatarwa. Akwai ɗan uwa Malam Alhassan ya fito, to amma da ke ya yi fitan sassafe, ga jikin yadda yake irin na yau, ka san mutanen da ne su. To alhamdulillah, jikin da ya ɗan abin da yake zai je ya huta zuwa la'asar, kuma sai a fito karatun maza da shi insha Allah. Muna roƙa ma kanmu Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana mai kyau, ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. Wannan gari namu, Allah ya tsare mana ita da dukkanin wata fitina. Jagororinmu na addini da masu riƙo da madafun iko, Allah Maɗaukakin Sarki kai kamu ga hannayensu gurin tausayawa al'umma da ɗora al'umma ɗin akan daidai, da sa mu yi lafiya mu gama lafiya.
Abinda muke nema Allah ya ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro Allah ya mana katanga. Hadha billahi tawfiq. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.